Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 107. A ɓangaren Lion kuwa, bayan ya gama abin da yake, ya fita yayi tare da sojan da ke yi mishi girki. Bai dawo ba sai bayan sallar la'asar. Da ya dawo ɗakin James ya fara shiga, ya miƙa mishi wata sabuwar waya kyakkyawar gaske mai tsada. Akwai SIM card na Najeriya da komai a cikin wayar. Michael na yawan damun shi akan ya haɗa shi da Arif. Shi yasa ya sai mishi waya don ya huta. Yana bashi wayar ya wuce bedroom ɗinsa, wanka ya fara, ya shirya cikin pajama white color, ya yi kyau sosai, sai dai kamar kullum fusataccen fuskar nan tasa a ɗaure sosai tamkar hadari. Saman bed ɗinsa ya haye, ya gaji sosai, yana kwanciya ba jimawa barci ya gaba da shi. Minti 5 da fara yin barcinsa ya fara mafarkin da ya saba na mom ɗinsu. Sai dai a wannan karin bata zo mashi da wa'innan fararen kayan nata ba. Ta zo mashi ne da jajayen kaya kalar jini. Yau tana riƙe da wata katuwar wuƙa mai kaifin gaske. Haka zalika yau ba faɗa suke da ɗayar mata da suke zuwa mashi a tare ba. Yau ita kaɗai ta zo mishi, fuskar nan tata a ɗaure. Idanunta sun yi jawur kamar jini. Akan shi ta tsaya cikin tsawa ta fara tambayar shi akan menene yasa yake bincike akan GMA, ya gaya mata ko ta kashe shi. Kamar dai kullum, yau ma dai kallon sama da ƙasa yi mata sau ɗaya tare da kawar da kansa gefe tamkar bai ganta ba. A fusace ta ɗaga wukar za ta burma mishi a ciki. Da hannu ɗaya ya riƙe wukar tare da zaro mata idanunsa. Ba ƙaramin tsorata da ganin idanun nasu ta yi ba. Hakan yasa da sauri ta janye wukar daga hannunsa. Janye wukar da ta yi kuma yasa wukar ta yanke shi a hannu. Nan take jininsa ya fara zuba. Dan cizon labbansa na ƙasa yayi, idanun nasa sun yi jawur. Rai a matuƙar ɓace ya nufe ta gadan-gadan. A zafafa ta juya za ta gudu. Yana ƙoƙarin damƙar wuyar ta kirar wayarsa da ke saman bedside drawer ta farkar da shi daga barcin da yake yi. A hankali ya baro idanunsa masu ɗauke da barci. Jiya ya gaba ɗaya jikinsa na yi mishi ciwo. Tunani ya fara akan tabbas zargin da yake akan momin su ya fara tabbata. Tabbas tana da alaka da GMA, domin dama yana yawan mafarkinta akan abubuwan tsafi. Hakan yasa ya fara zarginta. To yanzu kuma da ya bincika ya gano cewa James na ɗaya daga cikin members na ƙungiyar. Wannan dalilin yasa ya ƙara faɗaɗa zarginsa a kanta. Domin James bai san ta yaya aka yi shiga wannan ƙungiya ba, dole dai da wani makusanci aka haɗa baki aka shigar da shi ta hanyar bashi wani abin ya ci. Tabbas James ya je wajen Josephine sosai a baya, har cikin gidanta ya sha zuwa sau ba adadi. Hakan yasa Lion ya fi zargin ita ce ta bashi abin sha wanda ta sanya mishi wannan kambu na tsafin su. GMA wata ƙungiya ce ta shan jini ta matsafa da ke cikin New York, wato dai can ƙasar su Arif. Arif ya tsinci kansa a cikin wannan ƙungiya ba tare da ya san ta yaya aka yi ya faɗa ba. Tun bai musulunta ba yake cikin ƙungiyar. Bayan ya musulunta ya yi ƙoƙarin fita amma ba hali, domin akwai abin da suka sanya mishi a jikinsa. Babbar matsalar ƙungiyar, duk yadda kuka kai ga sabo da mutum, kana iya shanye mashi jini. Arif yana jin kwaɗayi tare da sha'awar jini a duk lokacin da dodon tsafin nasu ya juyo ta kansa. Da yake dai Allah yana son shi da rahama. Duk lokacin da hakan ta fara faruwa da shi, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya karanta duk addu'ar da ta zo bakinsa. Idan ya samu dama ya yi hakan kuma, to fa yana iya kaucewa wannan ƙuduri na dodon tsafin nasu na son ganin lallai sai sun sanya shi can jini. Babban abin burgewa da kuma jin daɗin shi ne, duk wani ɗan ƙungiyar dole ne ya rinka kasancewa kusa da ƙungiyar, amma ban da Arif. Shi bai taɓa zuwa ba, hasali ma bai san a ina ƙungiyar take ba, kuma babu abin da suke iya yi mashi saboda ƙarfin musulunci. Kawai dai sometimes suna samun dama su ɗan yi controlling ɗinsa, amma bayan haka ba wani abin da suka isa su yi mashi. Sun yi sun yi sun kasa saka shi shan jini. Haka zalika da suka yi ƙoƙarin shan jininsa su kashe shi ma sun kasa. Ya zama tamkar ƙaddarar su. Yanzu so suke yi masu cire shi daga cikin ƙungiyar. Da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai suka kasa cire shi daga ƙungiyar har Lion ya farga ya fara bincike a kansu. Yanzu babban abin da ke a gaban Lion shine ya gano abin da suke sanya wa Arif ɗin, suke sanya shi ya rinka jin sha'awar shan jini time to time. Yanzu kwata-kwata Lion ya ajiye zancen CIA a gefe. Ya gano babban case da ya kamata ya fara dakatarwa tukuna. Idan ya gano inda aka suka sanya wa Arif sha'awar shan jini, ya lalata wajen, sai ya bincike a ina ma ƙungiyar take gaba ɗaya, ya sanya sojoji su yi masu diran mikiya su tarwatsa shegu. Abin da yake ta fama kenan yanzu. Idan ka gan shi ba za ka taɓa cewa yana cikin damuwa ba, don kullum a haka yake fuska ɗaure, amma Allah ne kaɗai ya san raɗaɗin da ke cikin zuciyarsa. Dan ma dai daɗin abin shine Arif bai taɓa shan jini ba, Allah na tsare shi. A taƙaice dai GMA sun ɗauko ƙaddarar su kuma sanadiyar tarwatsewansu baki ɗaya a doron duniya, wato Arif kenan. Dan idan Lion ya gano su ba zai yi masu ta daɗi ba. Ya ɗan jima kwance idanunsa biyu yana haɗa maganganun momin nasu da na daɗin su. Zancen daɗi ya tabbata gaskiya, kenan momi matsafiya ce, tana ƙungiyar matsafa. Sannan kuma da gaske ne kenan ta ba da su a yi mata kuɗi da su da suna yara. Inna lillahi kawai ke ambata, har ga Allah har cikin zuciyarsa baya jin zai iya kashe mahaifiyarsu da hannunsa. Duk da baya son ta saboda abin da ta yi masu, amma tabbas ba zai iya kashe ta da hannunsa ba. Kuma irin su kamata ya a kashe su domin ba su da wata amfani a duniya, idan banda kashe rayuka da lalata al'umma ba wani abin da suke aikatawa. Da ƙyar ya miƙe a zaune tsakiyar gadon, wannan wace iriyar bala'i ce, wace iriyar jarabawa ce, uwar da ta haife su, gaskiya abin akwai ciwo sosai.
A ɓangaren shi kuma Arif yana karɓar wayan bawan Allah Michael ya fara kira don yana da lambarsa a kansa. Bawan Allah mai zuciyar zinari, an cutar da rayuwarsa sosai ba tare da ya sani ba. Kawai da yana jin wata sa'in kamar ana controlling jikinsa ne, yana jin kamar ana amfani da shi ne. Hakan zai daure ya yi ta'adda har sai abin ya sake shi. Bugu ɗaya ya yi wa Asif. Asif ɗin ya yanke kiran ya kira shi domin ya ga lambar ba ta ƙasar su bace, to yayi tunanin dama Lion ne ko kuma dai shi Arif ɗin ne. Shi yasa ya katse kiran shi ya kira, dan idan ya yi picking call ɗin Arif ɗin ba za su samu jituwa ba ta hanyar network. Network za ta rinƙa yi musu gargada tana yanke musu magana. Shi yasa mafi yawancin lokaci shine mai kiran Lion ba Lion ke kiransa ba, don su samu network mai kyau su yi magana yadda ya kamata. Yana ɗauka ya ce, "Assalamu alaikum, my tiger." Daga can ɓangaren yana kwance daga saman bed ɗinsa, wani cool murmushi ya saki tare da gyara kwanciyarsa yana faɗin, "Ka sayi waya kenan?" "Eh," Arif ya amsa mashi da shi. "Wow, dama na yi tunanin kai ne, that's why na yanke kiran." Shi ma Arif ɗin fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Where is Dad? I want to talk with him." Miƙewa daga kwanciyar da yake yi ya diro ƙasa daga saman katafaren bed ɗin nasa, daga shi sai shirt da singlet. Yanzu ya ƙara nutsuwa sosai, ainihin haiba da kamala ga kwarjini da farin jini na jininsu na ƙara bayyana a tattare da shi. Ya dawo sak triplet ɗinsa, jini ba bawa ba. Sai rikidewa yake yana komawa kamannin Lion, dama sun fi kusa. Duk da yanzu yake gym sosai, amma yanayin ƙirar jikinsa duka iri ɗaya ne. Duk suna da ƙirar jarumai, sai dai jikin Lion da Arif ya fi nasa murɗewa saboda sun jima suna gym. Shi kuma sai yanzu ya mai da hankali yana yi. Shi ma a baya yana yi, amma sai ran da ya ga dama yake shiga ya ɗaga ƙarfe ɗaya biyu ya ajiye ya fita. Amma yanzu kamar yadda kowa yake ɗagawa shi ma haka yake ɗagawa. Kuma mafi yawancin lokuta a tare da Musharraf suke, domin shi ma Musharraf yanzu ya saba da hukumar da TGA yake bashi. Yana fita kai tsaye ɗakin Daddy ya nufa, kwance ya isko shi yana kallon news amma keken TV da ke manne a jikin bangon ɗakin. Miƙa mishi wayar yayi tare da nufar wajen yana faɗin, "Daddy, it's James." Tsabar farin ciki Daddy jikinsa har rawa yake wajen sanya hannun wayar a kunnensa suka fara magana. Shi kuma Asif yana fita falon ƙasa ya nufa, can ya hango Musharraf a cikin kicin. Da fara'a ɗauke kan face ɗinsa ya ƙarasa cikin kicin ɗin yana faɗin, "Uncle, what are you cooking for us?" Shi ma Musharraf murmushi ne ta bayyana akan fuskarsa kafin ya ce, "I'm cooking Nigerian food, rice and beans with stew. Ba shi ne na saya jiya a kasuwa da muka je ba?" Jawo kujera Asif yayi ya zauna yana faɗin, "Ok, yau zan ci African food kenan." Yana magana yana murmushi. "Ai da wuya ka iya cin irin abincinmu. Kai da muka je kasuwar ma ko fita a mota ka kasa yi saboda ƙarnin nama da su ganyen miya da sauransu. Ina ga kuma na dafa, na san ba za ka iya ci ba." Miƙewa ya ƙarasa wajen Musharraf ɗin tare da sanya hannu ya fara taya shi wanke tomatoes da yake yi. Abin da bai taɓa kwatanta makamancin shi ba a rayuwarsa, ko kicin ɗin gidan baya shiga, bai iya komai ba sai dai jibga-jibgan sojojin su dafa su kai falo su jere a dining table. Bodyguards kuma su yi serving ɗinsu su ci. Amma yau saboda Musharraf shine a cikin kicin, har da sanya hannu yana wanke tomatoes. Sojojin da ke kicin ɗin ba ƙaramin mamaki suka sha ba, abin ya girgiza su, har sanya hannu suka yi a idanunsu suna murje su don su tabbatar da gaske ne abin da suke gani. Ko sau ɗaya ba su taɓa ganin ɗaya daga cikin ɗan gidan a kicin ba bayan Arif. Arif shi kaɗai ya taɓa shiga kicin, a taƙaice ma ko serving abinci da kansu ba su iya ba, sai dai ci kawai. Ganin sojojin sun saki baki suna kallon shi ne yasa ya ɗan watsa musu ragowar ruwan wanke tumatir ɗin da ke hannunsa yana faɗin, "Me kuke yi mani irin wannan kallo haka?" Cikin sauri suka yi ƙasa da kansu suna faɗin, "Sorry sir." Ƙayataccen murmushi ya saki tare da matsowa kusa da su yana faɗin, "Ku kalle ni iya son ranku, ni ba lion ba ne bare ku ce ba na son kallo. Kuma ku yi mamakin ku a bayyane ba a cikin zuciyanku ba. Allah kenan mai yin yadda ya so da bawansa. Ni yanzu ma kun ga African food zan koma ci. Kada ku gaya ma Daddy." Kallon juna suka fara yi suna masu maimaita kalmar sunan Allah da ya kira. Abin ya ɗore musu kai. To, wani Allah kenan Michael yake nufi? Nasu na church ko wanne? Ma'ana Jesus kenan. Ƙyasta musu yatsunsa yayi a saman face ɗinsu yana faɗin, "Daga yau mun zama friends, ku ɗauka a haka kuma. Da mai kuɗi da talaka duka Allah ne ya yi su, kuma babu wanda ya fi wani ga gaban Allah. Sai wanda ya fi jin tsoronsa ya kuma fika yin bautarsa. Don haka kuma ya kamata ku san da haka. Kuma duk yadda kuka ga na zama yanzu, ku sani Allah ne ya hukunta haka. Na gane cewa da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne ta sanadiyar addinin Musulunci mai ni'ima, kuma ina muku fatan shigarta don ku samu rahamar Ubangiji." Ya kai ƙarshen magana tare da wucewa ya koma gaban manya-manyan gases da ke a cikin kicin ɗin. Jugum-jugum suka tsaya su rasa me za su yi. Biyu daga cikinsu tabbas sun gamsu da zancen Asif domin sun san abin da zai canza family William Jacob daga izza da isa da taka mutane su koma sauƙin kai har su iya shiga kicin gaskiya ba ƙaramin abu ba ne, kuma lalle yana da kyau a duba wannan abin saboda ba abin wasa ba ne. Hakan yasa biyu daga cikin hudun masu nazari da tunani suka fahimci eh, tabbas wannan addinin Musuluncin ko ma yaya yake akwai matuƙar gaskiya da kuma tausayi a cikinsa. Ga shi da yau Asif ya shiga kicin ɗin har da yi musu dariya, abin da ko haƙoransa ba su taɓa gani ba. A baya kullum fuskansa a ɗaure kamar hadari, kwata-kwata ba su ishe shi kallo ba ma. Biyu daga cikinsu kuma shiru suka yi suna nazari akan kalaman da ya yi masu.
Sir, please, zan iya magana? Ɗaya daga cikinsu ne ya yi magana. Har wani zaro idanu waje sauran suka yi, domin sun san a baya ba su isa su yi wa ɗaya daga cikin triplets magana ba ma. Yana neman ta ina ake kunna gas ɗin dan ya kunna wa Musharraf ya amsa da "Yes, kana da damar yin maganar ka. Ai yanzu na gama gaya muku da ni da ku duk ɗaya ne a wajen Allah. So kawai yi maganar ka." Dukansu sun sha jinin jikinsu, yayin da shi kuma ya rasa mata ina zai kunna gas ɗin dan bai iya ba, sai faman dube-dube yake yi. Sir, gaskiya na ji ina son wannan addinin Musuluncin da ka faɗa, dan na ga yana da kyau. A tare suka juya shi da Musharraf. Musharraf na ƙoƙarin nufar sojan, Asif ya dakatar yana faɗin, "Wait uncle, bari na tambaye shi, kana son addinin Musulunci ne saboda ina cikin sa, ko kuma dai har ga Allah ya shiga ranka?" Ƙasa ya ɗanyi da kansa kafin ya ce cikin girmamawa, "Sir, saboda kana ciki ne yasa ni ma na ji ina son addinin sosai." Juya yayi ya ci gaba da abin da yake yana girgiza kai ya ce, "No Robertson, ba ma son musuluncin ka. Har sai idan Allah, saboda Allah za ka yi shi, kada ka ji sha'awar addinin Musulunci saboda wani, kada ka shige ta saboda wani. Komai za ka yi a rayuwa ka yi shi ne don Allah. Domin saboda idan ka shiga wata matsalar Allah ya fitar da kai, kaga duk abin da muke da shi a duniyar nan wallahi bata isa ta fitar da mu cikin matsala da damuwa ba idan muka shiga. So ka yi abu saboda Allah, domin Allah shi kaɗai ne mai ceton bawa daga wata wahala ko bala'in. Haka zalika idan ka yi addinin Musulunci saboda Allah za ka shiga gidan aljanna, gidan da babu mai iya kwatanta maka makamancin ni'ima da daɗin da ke cikinta. So duk time ɗin da ka ji cewa yes, saboda Allah kuma saboda addinin ya cancanta a so shi a kuma shige shi, to muna maraba da baƙoncinka. Ka natsu ka duba cancanta. Ni a gaban kowa zan iya bugar ƙirji na ce wallahi duk wanda ya fahimci addinin Musulunci to ya san dole ta cancanta a shige ta kuma a yi ta saboda Allah. Sai dai mutane marasa son gaskiya kuma ɓatattu ne za su ce bata cancanta ba." Shiru Musharraf yana mamakin kaifin ƙwaƙwalwa irin na Michael. Da a ce ya jima da shiga addinin Musulunci da a yanzu ya zama babban malami. Yaron William Jacob akwai kaifin ƙwaƙwalwa sosai. Ɗaya daga cikin sojojin ne ya sake cewa, "Sir, ni na yarda har ga Allah wannan addini yana da kyau, domin yau shekara 8 ina tare da ku. Na san da cewa duk abin da kuke yi mai kyau ne. Ba ku kula abin da babu kyau. So ina da kyakkyawar yaƙinin cewa tun da ka shiga wannan addinin to tabbas shine addinin ƙwarai. Don haka ni ma zan shiga." Da sauri Roberto ya tare numfashinsa da cewa, "Sir, ni ma zan shiga saboda Allah ɗin." Sosai Michael Asif ya shiga matsanancin farin cikin, da sauri ya ƙarasa wajen da suke ya rungumo su yana faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya kuɓutar da ku daga duhu zuwa haske. Allah ya nufe ku da rahama. Na yi muku murna sosai. Uncle Musharraf, ka ba su kalmar shahada." To Musharraf ya amsa da shi tare da matsowa inda suke, su kuma saura biyun sai nazari suke akan hakan, da alama ba su yarda ba, amma kuma sun sha mamakin ganin yau Asif Michael ya rungumi sojoji biyun nan. Suna jin su ma kamar su karɓi addinin, amma sai kuma shedan yana zuga su. Daga kai Asif yayi ya dubi kamaran da ke a cikin kicin din ya ce, "My lion, mun samu karuwa a addinin Musulunci. Allah alhamdulillah." Ya kai ƙarshen magana tare da juyowa ya kalli biyun da ba su karɓi musuluncin ba. Ba kyama ba cutarwa don ba su musulunta ba. Cikin mutunta juna ya ce, "Tessa, zo ka nuna mani yadda ake kunna gas ɗin nan. Kai kuma Iron, ka kawo min pot, bari na ɗaura a uncle ruwa. Dan na ji ya ce da ruwa ake dafa shinkafar. I'm very happy yau zan ci African food." Ya kai ƙarshen magana yana murmushi. Sun kasa matsowa sun tsaya tare da sun kuyar da kansu ƙasa suna mamakin abin. Cikin sauri Asif ya matso kusa da su tare da riƙo hannayensu yana faɗin, "Iron, lafiya? Me ya faru kuma na ga kun tsaya kuna sun kuyar da kanku ƙasa?" Cikin girmamawa Iron ya ce, "Sir, all my thought zaka ba mu punishment ne. Zaka tsane mu don mun ƙi karɓar addinin ka da ka kawo mana. A tunanina zaka sanya a." Bai kai ƙarshen magana ba Asif ya ɗaura yatsa a saman ƙaramin bakinsa yana faɗin, "Shh, ya isa haka. Me yasa zan wahalar da ku? Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne wanda bai hana kowa ya yi addininsa ba, bai takura wa kowa ba. Hasali ma addinin Musulunci ne kawai ya ba wa kowa dama ya yi abin da yake son yi dangane da addininsa, matuƙar ba zai ci zarafin wata addini ba ko kuma abin da suke amfani da shi wajen yin addininsu. Ni ba zan ƙi ku ba, ba kuma zan ba ku wahala ba, domin na san shari'a ta Allah ne, kuma addini na mai sauƙi ne tare da kamala. Addini na ya bani dama na kyautata maƙwabcina ko da kuwa kafiri ne. So ban ga dalilin da zai sa na ƙi ku ba dan kun ƙi addini na ba. Yanzu dai ku kawo min abin da na ce muku, kada ku damu, ina ƙaunar ku kamar koyaushe." Hawaye Ayon ya fara yana faɗin ya yarda zai karɓi musuluncin saboda Allah kuma saboda kyawun addinin. Farin ciki a wajen Michael da Musharraf ba a magana, a tare suka ba su kalmar shahada suka karɓa. Suna masu yaƙini mai kyau da kuma yi wa addinin kyakkyawar zato. Suna tsaka da wannan farin ciki Uncle Harry ya faɗo cikin kicin ɗin a ruɗe yana faɗin, "Michael, where are you? Na je ɗakin ka baka nan. Na zo zan wuce na hango ka a nan. What are you doing here?" Hankali kwance Asif ya ce, "Uncle, what's happening? Na ganka a ruɗe." "Michael, since yesterday Tyson, TGA kenan, bai dawo ba. Mun kira numbansa a kashe." Jinjina kai Asif yayi yana faɗin, "Okay uncle, don't worry. Go back to your room, zan kira layi akan hakan." To Uncle Harry ya amsa da shi tare da ficewa daga ɗakin. Hasali ma a tashi kwata-kwata bai ma lura da waɗanda suke a cikin kicin ɗin ba, ya fita kawai.
Aikin gabansa kawai Asif ya ci gaba da yi, yana ƙoƙarin ɗaura ruwa a pot dan Robert ya kunna mishi gas ɗin. Ganin hakan ya sa Musharraf ya ce mishi ya je ya kira Lion ɗin mana. Girgiza kai yana faɗin, "I'm not going anywhere, uncle. Ƙyale su, ina da tabbacin koma a ina yake Lion ya sani. Allah ma ya sa ma shine yasa aka ɗauke shi zuwa headquarter, a bashi jikinsa da wahala da kyau." Shiru Musharraf yayi, suka ci gaba da aikin da suke. Su Ayin sun tsaya suna kallon ikon Allah. Har yanzu mamaki bai sake su ba. Yau ɗaya daga cikin triplets ne a kicin. Kai, abin yayi ba su mamaki. Asif ne ya ce masu su zo su huɗu su yi aiki a tare mana, tunda yanzu sun zama friends. Har suna haɗa baki wajen maimaita sunan friends. Ɗaga musu kai kawai yayi alamar eh friends. Da sauri suka matso suka sanya hannu suka fara aiki a tare. Kasa jurewa Asif yayi, baya son warin abubuwan da Musharraf ke zuba a girkin. Ji yake tamkar zai yi amai. Bai taba zama a wajen da ake yin girki ba, gashi kuma baya son Musharraf ya fahimci cewa yana kyamar abincinsa. Da ƙyar yake jan numfashi, har wani canza launin idanuwansu suka yi saboda bakar wahalar da yake sha saboda shan numfashi da yake yi. Cikin dakiya ya ce, "Uncle, who taught you how to cook?" Musharraf yana ƙoƙarin juya kayan miyar da ke soyuwa ya ce, "Na yi makaranta ai, a school na koyi duk wa'innan abubuwan." Kasa sake yin magana ya saboda wani irin amai da ya zo mashi. Da sauri ya nufi waje har yana haɗawa da gudu. Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa, yana shiga ya wuce toilet. Amai ya fara shararawa kamar ba gobe. Yana yi yana dafa cikinsa saboda yadda take murɗa mishi ba kaɗan ba. Nan take zufa ta fara tsatsafo mishi daga gefe da gefen fuskarsa. Shi kuma Musharraf bai ma lura da lokacin da ya fita ba, sai juyawa kawai yayi ya ga baya nan. Bai kawo komai a ransa ba, sai ya ci gaba da aikinsa. Sosai ya yi aman har sai da ya samu sauƙi, sannan ya sakarwa kansa shower don ya yi wanka. Bayan ya yi wankar ne ya fito ya shirya cikin wando tirikwata baki da yan riga mara nauyi. Mayukansa ya shafa tare da perfumes, sannan ya nufi waje. Yana fita ya wuce ya sanar da sojojin da ke gyara musu bedroom ɗinsa akan su je su wanke mishi toilet nasa tare da gyara bedroom ɗin. Cikin girmamawa suka amsa da "Okay sir", sannan ya wuce zuwa ɗakin Daddy. Kwance ya isko Daddy a lokacin hira suke da Arif. Daddy yayi yayi akan su yi video call, amma Arif ya ƙi yarda saboda ya san cewa idan Daddy ya gan shi hankalinsa ba ƙaramin tashi zai yi ba, zai iya ja mishi ciwon sa. Saman bed ɗin ya haye tare da kwanto da kansa saman cinyar Daddyn yana kallon TV. A hankali Daddy ya fara shafa kyakkyawar gashinsa tare da gangara har zuwa bayansa. Sai faman lumshe idanu yake tamkar mai jin barci. A ɓangaren Daddy ko yana matuƙar jin ƙaunar 'ya'yansa kamar ransa. Sun kwashi wani awa bayan shigowar Asif ɗin kenan suna waya da Arif. Daga ƙarshe suka yi salama, Daddy ya miƙa Asif wayar. Karɓa ya yi tare da gyara kwanciyarsa a jikin Daddyn nasa, ya ƙara waya a kunnensa suka fara hira da Arif ɗin. Su ma sun jima suna hira kafin ya ce an jima zai kira shi. Yanzu zai je ya ci abinci ne. Da haka suka yi sallama ya miƙe daga kwanciyar da ya yi yana faɗin, "My daddy, I'm coming." Yana ƙoƙarin sauka daga gadon Daddy ya riƙo shi tare da manna mashi kiss a goshi yana faɗin, "I really love you, my son." Murmushi ya saki kafin shi ma ya yi wa Daddy kiss a kumatu, sannan ya duro ƙasa daga saman gadon ya fito waje. Kai tsaye falon ƙasa ya nufa, wani irin ƙamshi air freshener ne ke tashi a falon. Da alama Musharraf ya kammala girkin da yake yi, domin dama haka dokar gidansu yake. Idan an kammala girki sojojin nan za su tattara ko'ina sannan su feshe ko'ina da turaren da ya dace, su mai da komai mazauninsa. Na wankewa su wanke, na gogewa su goge. Shi yasa ko da yaushe komai na gidansu yake kasancewa tamkar ba a taɓa su ba. Ba kowa a falon, da alama Musharraf ya wuce part ɗinsa don dama bai cika zama a falon ba saboda takurawar TGA. Jiya ya yi zuwa part ɗinsu da sallama ɗauke a bakinsa ya shigo cikin falon. Saman tebur ya hango Musharraf yana zaune yana cin abinci. Ya yi wanka ya canza kaya, ya yi kyau sosai. Ƙarasuwa saman tebur ɗin yayi ya zauna yana faɗin, "Uncle, sorry na barka kai kaɗai ko?" Murmushi ya kafin ya ce, "Don't worry, Asif." Hannu ya kai ya karɓi spoon ɗin da ke hannun Musharraf ɗin tare da ɗibar abincin ya kai bakinsa. Wani irin yanayi ya ji tare da na sanin kwatantawan da ya yi. Ba tare da ya tauna abincin ba ya haɗiye tare da ajiye spoon ɗin. Ya yi maza ya ɗauki glass cup da ke cike da ruwa da ke gaban Musharraf. A zafafe ya kafa cup ɗin a bakinsa yana shan ruwa. Sai "Sorry" Musharraf yake ce mishi. To kawai yake amsawa da shi. Jiki ba ƙwari ya miƙe ya nufi saman sofa ya kwanta yana faɗin, "Uncle, get ready fa, on Monday zaka tafi Nigeria wajen James." A zafafe Musharraf ya ɗago yana kallon shi. "Asif, an gane James ne?" Jinjina mishi kai yayi alamar eh an gane shi. Ajiye spoon da ke hannunsa yayi tare da miƙewa ya sako daga saman tebur ɗin ya tsuguna yi wa Allah sujudu shukur don nuna godiya da farin ciki ga Allah Subhanahu wataala. Bayan ya ɗago sosai ya yi wa Arif addu'a tare da fatan Allah ya tsare shi a duk inda yake. Sai amsa da amin Asif yake. Bayan ya kammala ya koma saman tebur ya ci gaba da cin abincinsa. Yana ayyanawa a ransa ya zama mashi dole idan ya je Najeriya ya koma wajen 'yan uwansa. Idan ba haka ba zai shiga matsala babba. Waye shi kuma Asif kewa kawai yake yi wa tunani. Za su bar shi shi kaɗai bawan Allah. Gidan Lion. Ya jima yana tunanin yadda za a iya kashe mahaifiyarsa da kansa. Da a baya lokacin da yake Kirista ne, to da tsab zai iya kashe ta, amma yanzu ya san muhimmancin iyaye. Addinin Musulunci ya gaya mishi. Sanadiyar hakan ne ma har ya fara tunani a ransa zai iya yafe wa mommy ɗinsu. Amma yanzu kuma ta yi laifin da idan ya tabbata hakan ne, da gangan ta aikata hakan, ba kuskure ko wani abu makamancin haka.
To dole ne a kashe ta kamar yadda za a kashe kowa da ke a cikin ƙungiyar. Babban matsalar shine yau ita ce rana ta farko da ya fara shiga damuwa don ya yi tunanin zai kashe wata. Abin ya sa shi ya ji kwata-kwata ba shi da wata kuzari. Amma kuma abin mamakin, duk da wannan laifi da Josephine ta aikata, ta fi Daddy samun waje a zuciyar triplets. Daurewa kawai suke suna ba shi kulawa, ba su jin sa a zuciyarsu. To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa.